Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗin Arewa Teach mai albarka. A cikin wannan bidiyo namu na yau har za mu gabatar da bayani kan sirrika da suke tattare da wato Google Chrome, a browser ta kamfanin Google. So wannan browser tana ɗauke da sirrika wanda za su baka dama da za ka iya ganin ciki da wajen wayar mutum ko da tana cikin security ko na makamancin wannan. Baya ga haka, Google Chrome za ta baka dama da za ka iya bin diddigi na dukkan wani sahi ko kuma dukkan wani shige da fice da mutum yake yi a intanet ta hanyar ita wannan Google Chrome ɗin. Baya da wannan, Google Chrome za ta baka damar da za ka gano a dukkan wani password ko wani abu wanda ke da alaƙa da wannan da mutum yake shiga a wayansa. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna sanar da wanda ba su subscribing na channel ɗinmu ba, fatan za su yi subscribing, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko a haɗa musu intro ko kuma logo ko banner ko a invitation card na video ko kuma na audio ko kuma na takarda, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook, ko kuma sukan iya kiran lambar wayar mu kamar yadda take a nan wajen. So yanzu bari mu je kai tsaye ga shi gabatar da tutorial ɗin. Kafin mu gabatar da shi tutorial ɗin, a wannan tutorial za mu yi shi ne domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Ba ma nufin a yi aiki da wannan ilimi domin cutar da wani ko kuma tsorata wani ko kuma barazana ga lafiyar wani. Wannan tutorial ne kawai muka gabatar domin ilmantarwa da faɗakarwa. So ba mu da burin cutar da wani ko kuma a sa wani cikin fargaba. Yanzu za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko za mu buɗe ita Google Chrome. Bayan mun buɗe Google Chrome, za ta buɗe mana kamar yadda yake a nan wajen. Wannan Google Chrome na kan wayana na yi updating ɗinta, ba mamaki kaga tana da bambanci da tsarin yadda taka take. In kana da sha'awar yin updating na Google Chrome ɗinka, kakan iya zuwa ka ziyarci wato Play Store, ka yi searching na Google Chrome kamar yadda yake a nan wajen. Bayan ka yi searching na Google Chrome, za ta buƙaci da ka yi updating. Kammala updating ɗinka zai kawo ka ko kuma zai buɗe ma ita, ya zama tsarin ko kuma siffar ta zama irin haka. Wannan kuma dark mode ne wanda na sa na ta hanyar amfani da wannan dash dash guda uku na nan wajen, sai ka yi selecting setting. Bayan ka yi selecting setting, daga ƙasa akwai themes kamar yadda yake a nan, za ka yi selecting themes. A nan akwai light, akwai dark. So kana selecting dark mode, direct cikin ita wannan Google Chrome ɗin zai canza zuwa baƙi kamar yadda muke gani. So bayan kammala wannan abun, idan muna so mu gani ciki da waje na wayar mutum, ko kuma ko da wayan mutum ya bamu wayan shi ya shiga security, ko kuma mun shiga image mun ga akwai security message, akwai security da dukkan wasu abubuwa. So mukan yi amfani da Google Chrome wajen buɗe wayannan sahi da ya kulle ko wani makamancin haka. Google Chrome za ta baka dama ne ka ga dukkan wani folder ko kuma wani abu wanda ke kan wayarsa wanda yake mazaunin folder. Idan abu ba a folder yake ba, ko kuma abu ba a kan wato ba a kan memory ko kuma home storage na wayar yake ba, ba za ka samu damar da za ka gan shi ba. So na farko bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi na farkon. Za mu shiga wajen searching ko wajen rubuta abu kamar yadda yake a nan. Za mu rubuta file kamar yadda na rubuta, sorry. Za mu rubuta file kamar yadda yake haka. Za mu rubuta akwai colon kamar yadda yake a nan za mu rubuta. Muna sa colon, wannan abubuwa guda uku za su bayyana, za mu taɓa su, sorry. Mun taɓa su, za su fito kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu rubuta SD card kamar yadda muke gani, sai mu rubuta slash. Mun kammala rubuta wannan SD card, sorry, ban kammala ba, SD card slash. So sai mu taɓa go, wanda shi ne zai kawo mu waje kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan wajen wannan abu zai nuna mana dukkan wasu abubuwa da suke kan wannan wayar, hatta daga foldodi da suka yi hiding da wasu abubuwa wanda baka san da su ba, duk zaka iya ganin su ta nan. Tun daga lokacin da folder ta ƙirƙiri kanta ko kuma ka ƙirƙire ta, duk zaka iya gani. Kamar yadda muke gani daga nan stage na farko, a nan akwai folder mai suna dot a wannan ɗigon ƙasan sai lpetemp slash. So wannan shine ranar da ta ƙirƙiri kanta, ranar 2, wato ranar 17 ga watan biyu a shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 12 da minti 12 da 56 wannan Opera ta ƙirƙiri kanta ko kuma muka ƙirƙire ta. So a nan dai za mu iya ganin dukkan wasu foldodi da suke kan wayar mu. Ko da mutum ya sa wayansa security ko na makamancin haka, kana da damar da za ka iya buɗe cikin wayansa ka ga wannan sirrika. A misali, daga nan akwai DCIM, wato kyamara kenan. Mun shiga kyamara, za mu ga akwai foldodi da yawa a cikin kyamara. Akwai abin da ake cewa thumbnails, wanda suka amfani da hidden files sun san me thumbnail. Akwai animation GIF, wannan ma haka. Akwai auto, akwai kyamara, akwai collage, akwai Facebook, akwai game media, akwai Google Photos, akwai live message. Wannan dukan foldodi ne wanda suke cikin wayata. Kowanne daga cikinta na taɓa, zan iya ganin abin da yake ciki. So zan taɓa kyamara. Wannan na taɓa kyamara, zan ga dukkan abubuwa da suke da alaƙa da ita cikin kyamarar nawa kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai fotuna kamar yadda muke gani, ga su a nan, su ma da daɗin da suka aka ƙirƙire su ko kuma da daɗin aka ɗauke su da dukkan wasu abubuwa makamantan wannan da nauyinsu da komai kamar yadda muke gani a nan wajen. So mukan iya selecting hoto guda ɗaya domin mu ga shi, mu ga hoton da yake cikin ita wannan ɗin kyamarar namu kenan. So wannan shine hoto kamar na farko wanda muka yi selecting. So baya ga wannan, za mu iya ganin dukkan wasu abubuwan da suke cikin wayar mu, kama daga wato downloading kamar yadda yake a nan wajen, folder downloading, ga abubuwan da suke cikin folder downloading da sauransu dai. Su ma duk muna da damar da za mu iya ganin su idan muka so ta hanyar buɗe su. So wannan shine mataki na farko ko kuma sirri na farko da wato Google Chrome take ɗauke da shi, wanda sauran operori ba su cika aiki da shi ba ko browsers. So yanzu bari mu je ga mataki na biyu wanda ita Google Chrome ɗin take ɗauke da shi wanda mutane ba su sani ba. So abu na biyun shine Google Chrome za ta baka dama ta iya nuna ma dukkan security da aka yi aiki da shi akan wayar ko kuma aka yi aiki a kanta. Wanda hakan babu wata Chrome ko kuma Opera wanda take da irin wannan abubuwa. Akwai, amma ba su da yawa kaman kuma ba su da functioning kamar yadda ita Google Chrome take da shi. Saboda haka in muna so mu ga wannan password, misali mutum ya shiga Facebook akan wayata, so zan iya ganin wato password na Facebook ɗin shi. Idan ya shiga, misali dukkan wani sashi da ya shiga wanda za a buƙaci a yi login, so in dai ya taɓa shiga akan wannan Google Chrome ɗin, zan iya ganin password ɗinsa in har ya yi saving na password ɗin a kanta. So domin ganin wannan abun, zan zo daga sama na zan taɓa dashi guda uku a nan sama. So zan duba setting kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan akwai password, zan taɓa password. So daga nan zan ga akwai password a nan wajen kamar yadda yake. Daga nan akwai abubuwa da aka yi login a kan ita Google Chrome ɗin. Wayannan account ne na Facebook da kuma na wasu abubuwa makamantan wannan. Saboda haka dukkan wanda na taɓa zan iya ganin password ɗinsa ba tare da na san password ɗin ba. Misali, ko da wayan wani na karɓa, zan iya ganin dukkan password ɗin abun, ko da na tambaye shi ko ban tambaye shi ba. So wannan kenan. So ban so in nuna muku password ɗina, saboda haka zan koma da baya. So za mu je ga mataki na uku, wato abu da Google Chrome take guda na uku wanda sauran operori ba sa yi. So wannan abun shi kuma yana buƙatan data. Saboda haka dole sai mun buɗe datan kan wayar mu yayin da za mu gabatar da wannan abun. Zan buɗe data kamar yadda na buɗe hakan nan. So bayan na buɗe, zan zo daga nan zan yi searching na shi wannan abu na uku. So daga nan za mu yi typing na my activity. Za mu yi search na my activity Google kamar yadda yake a nan wajen. So wannan shi kuma zai nuna mana ko kuma zai daga ƙasa za mu duba akwai myactivity.google.com, za mu yi selecting ɗin shi. Amma shi wannan dole sai ya kasance a wayanka akwai Google a kanta, wanda zai baka damar da zaka ga dukkan wannan my activity ɗin da muke gani yanzu a nan wajen. So daga nan ita wannan Google Chrome ɗin, in ka shiga wannan my activity ɗin, za ta baka damar da zaka ga dukkan wasu bayanai da aka taɓa yin aiki da ita Google Chrome ɗin. Wato wannan hanya za ta iya baka dama da zaka iya gane ina ne matarka take shiga, ina ne ɗanka yake shiga da wayansa da dukkan wasu abubuwa. So kuma yakan ɗauki lokaci ko kuma yakan Ɗauka yana ɗaukan misali tsawon lokaci yana ajiye wannan bayanan. Saboda haka kana iya karɓan wayan mutum ka iya duba inda yake shige da fice a ita Google Chrome ɗin kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan shine kamar mataki na uku wanda muka gabatar a wannan tutorial, wanda mun faɗa tun a farkon tutorial ɗin cewa mun gabatar da shi ne domin ilmantarwa. Ba mu da burin a yi aiki da wannan domin cutar da wani ko kuma musguna wani. So a nan za mu dakata kasancewar lokaci ya ja. A ga wanda ya kasance ba su yi subscribing ba, muna fatan za su yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa da kuma like. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, akan iya yi mana comment wanda insha Allah muna da amsa za mu amsa wannan tambayar. Baya ga haka, kamar yadda muka faɗa, ga wanda suke da buƙatar tallata channel ko haɗa intro ko logo ko banner ko wato invitation card na bidiyo ko kuma na takarda, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook, ko kuma sukan iya kiran wannan number waya. Sai mun haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.